To fa, bayan fitowar mahaifiyar Sumayya a lokacin da Baba Rabe ya je ce mata an yi manya-manyan baƙi, fitowar mahaifiyar Sumayya kenan da wuya. Nan take sai ta ga tsohon saurayin Sumayya wanda a da ake tunanin bai da hankali, wato Presdo. Sai a gefen shi sai ta ga kuma Lukman, inda tare da Naziru Sarkin Waƙa. A nan mahaifiyar Sumayya ta sha mamaki, inda sai ta kasa cewa komai. A lokacin mahaifiyar Sumayya bayan ta kasa cewa komai sai ta fashe da kuka. A nan mahaifiyar Sumayya sai ta faɗi wata magana inda mahaifiyar Sumayya ke cewa, Allah na gode maka, ko yanzu aka kashe Sumayya ba iya ni ce zan ji zafin mutuwar Sumayya ba. A nan dai mun ga inda Baba Rabi ke cewa, Talatuwa don Allah ki shiru, ki zo ki samu waje ki zauna. Sai sarkin waƙa ya ƙara da cewa, Umma a yi haƙuri a zo a zauna, za mu tattauna ne abin da ya kawo mu, za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu domin mu je mu ga Sumayya ta fita daga wannan mummunan zargin da ake mata.
Sai kuma Presdo ya ƙara da cewa za mu je mu dinga zaunawa a kotun har sai mun ga Sumayya ta sami 'yanci. A nan dai mahaifiyar Sumayya ta ji daɗin wayannan maganganun, inda Sumayya ke can ba ta san abin da yake faruwa ba. To mai saurari, kar ku sha'afa da jin labari. Idan wannan ne farkon shigo ku, ku daure ku danna mana subscribing sannan ku taɓa alamar ƙaruwa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo su cikakkunnin muhimman rahotannin. Idan za ku biyo mu a shirye-shiryenmu, za ku dinga jin cikakkunnin rahotanni, za mu dinga kawo muku abin da ke faruwa a cikin shirin nan mai dogon zango wato Labarina. Inda mahaifiyar Sumayya ta kawo nan da batunta, sai muka ga Ruƙayyar da ke zaune a kusa da mahaifiyar Sumayya. A nan Ruƙayya ke cewa, wallahi Umma, na sha mamaki, na sha mamaki abin da ya faru. Sannan kuma Umma Allah ya fitar da Sumayya.
Ku dai masu saurare, sai ku ƙara gyara zama domin jin cikakken abin da yake a wannan labarin.
Wannan
Sannan kuma idan wannan ne farkon zuwa ku, to ku daure ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon baya da amanna kawo su cikakkunnin muhimman rahotannin masu muhimmanci da su zo muku a nan gaba. Kawai ku dai ku biyo mu domin jin abubuwan da ke faruwa a shirin nan mai dogon zango wato Labarina. Mun gode ƙwarai da gaske. Bayan an zo haka kuma, shin menene a tunaninku abin da zai faru a gaba a cikin wannan shirin? Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Sai ku faɗa mana menene abin da ya burge ku a shirye-shiryen Labarina. Sannan ku bayyana mana menene abin da ba kwa so a cikin wayannan shirye-shiryen. Sannan ana ƙara roƙonku sai ku danna mana subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo su cikakkunnin muhimman rahotannin.